Jama'a, labari mai daɗi akan mafarautan da aka kashe a jihar Edo na garin Uromi ɗin nan da ya faru kwanakin nan. A yanzu haka jami'an tsaro, ko kuma in ce gwamnati, su ɗauki babban mataki akan wannan abun. Yanzu haka wannan state ɗin an jibge jami'an sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an DSS na fararen kaya. Wannan labari ingantaccen labari ne. Yanzu haka ana bi gidaje gidaje ana kamo wanda ake zargin su da aikata wannan mummunan aika-aikan da aka ma wannan mafarautan.
Innocent people, ewo, ya wo na street ni ya wo from house to house, house to house. For what?
Yanzu haka mazauna wannan garin suna tattara kayan suna ta barin wannan garin sakamakon fargaban kada a zo a kai musu hari, ganin yadda Hausawa suka ɗauki mataki akan wannan abin da suka aikata. A yanzu haka bankuna da wasu masana'antu ba sa aiki kamar yadda suke a lokacin da. Yanzu haka sun rage lokutan aikan su saboda fargaban abin da Hausawa za su zo su yi musu. Babba abin da ya ƙara tayar ma mutanen Uromin na hankali ko shine ganin sabon fuska da suke shiga cikin wannan garin, ko wasu rasa gane mutanen ina ne. Wannan sabon fuskan jami'an fararen kaya ne wanda gwamnati tura su wannan garin domin su bincike akan abin da ke faruwa. Amma kuma duk da haka fa wannan mutanen garin ba su da wannan jami'an ba, gani suke kamar za a haɗa baki a zo a kashe su. Bayan duk wannan, yanzu haka suna fitowa social media suna kawo korafin cewa wai ana zuwa gidajensu ana sace su, 'yan sanda na sace su babu gaira babu dalili, kuma ana tawa da su Abuja. Har yanzu ba a fitar da wani bidiyo guda ɗaya wanda 'yan sanda suke kame ba, amma tabbas 'yan sanda suna wannan garin suna ta kame mutane wanda ake zargin su da wannan aika-aika, wanda ba mu a san ma irin adadin mutanen da yanzu aka kama ba, amma an kawo mutane da dama.
Ta'aziyya akan wannan itila'i da ya same.
Yana yi musu ta'aziyya akan wannan abu da ya faru.
Mun kuma zira musu ido.
Sun kuma zira muku ido Su ga abin da za ku yi.
Su ga abin da za su Wannan bashi da ake ci.
Wannan bayin mafarautar Najeriya.
Za mu iya biyan sa.
Za mu su biya shi.
Sai sakona da ƙarshe wanda zan ba da shine, jama'a Arewa, kowa ya kwantar da hankalin shi, rigima da wani kone-kone yanzu a batta. Gwamnati sun ɗauki mataki tsatsaura akan wannan mutanen da suka aikata wannan abun, wanda yanzu haka suna da kuɗin su kuma suna da nasarar aikata wannan abun, kuma wannan abun da suka aikata ya zama musu darasi wanda nan gaba ma ba za su yi ƙoƙarin maimaita wannan abun ba.